الرحمن الرحيم. وبالحق أنزلناه وبالحق وقرآنا فرقناه لتقرأه على الناس على مكث ونزلناه تنزيلا. قل آمنوا به أو لا تؤمنوا إن الذين أوتوا العلم من قبله إذا يتلى عليهم يخرون للأذقان سجدا ويقولون سبحان ربنا إن كان وعد ربنا لمفعولا ويخرون للأذقان يبكون ويزيدهم خشوعا. قل ادعوا الله أو ادعوا الرحمن أيما تدعوا فله الأسماء الحسنى. ولا تجهر بصلاتك ولا تخافت بها وابتغ بين ذلك سبيلا. وقل الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا. صدق الله العظيم.
وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، mai daraja mataimakin gwamna, a shugaban ma'aikata a fadar gidan gwamnati da wakilin shugaban ma'aikata na jihar Zamfara, a wakilin Grand Kadi na jihar Zamfara, kwamishinoni da muke taru a wannan wuri, uwayenmu masu daraja sarakuna na jihar Zamfara da muke su a wannan wuri, a shugaban majalisar shura na malamai na jihar Zamfara da muke tare shi a wannan wuri, shugaban hukumar ilimi bai ɗaya ta jihar Zamfara da muke da shi a wannan wuri, tsohon shugaban ma'aikata na jihar Zamfara da muke da shi a wannan wuri, da kuma tsohon shugaban majalisar dokoki na jihar Zamfara da muke tare da shi a wannan wuri, manyan sakatarori na gwamnatin jihar Zamfara da muke tare da su a wannan wuri, da sauran dukan manyan baƙi maza da mata masu girma, makaranta 'yan takara waɗanda domin su ake wannan haɗuwa, da alƙalansu masu girma da sauran al'ummar musulmi gaba ɗaya, na yi muku sallama ta musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Abu na farko, muna godiya ga Allah mai girma da ɗaukaka wanda ya nuna mana wannan rana muka halarto domin rufe gasar karatun Alƙur'ani da aka gudanar tsawon kwanaki 10 a wannan jiha ta Zamfara, musabaka ta 26 wadda aka gudanar. Muna godiya ga Allah akan haka. So muna maraba da dukkan manyan baƙinmu da ƙanana, maza da mata, waɗanda suka samu halarto wannan taro mai muhimmanci a wanda aka shirya shi wannan taro lafiya kuma an kammala shi lafiya game da kowa da inda ya fito lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Har zuwa ma na ƙarshe ga baki ɗaya. Kamar yadda aka sani, kowane al'amari in an ce na competition ne, to akwai ƙa'ida da ake bi a gane wane ne ya fi ƙoƙari ko wane ne ya fi iyawa, gwargwadon fahimtar waɗanda aka wakkala ma aikin, ma'ana aka sa aikin, su ne alƙalai.
Da zaran ɗan takara ya zauna an kira shi, to yana da maki 100. Kowane ɗan takara yana da maki 100 kafin ya fara karatu. A cikin wannan lokacin da yake karatu, minti 15 ko 20 ko 30, to cikinsu ne zai tashi da makin 100n ko 99 ko da 5 ko 80, wani ma ya tashi da 70, wani 60. Ma'ana cikin waɗannan mintunan ne karatun da zai yi za a ringa ciccire masa maki daidai kurakuransa. To menene ake dibi wanda za a cire ma mutum maki a cikinsa? Akwai ababe daban-daban. Daga cikinsu akwai hadda, ita ce mafi ƙarfin maki, ma'ana mafi yawan maki, shine farkon abin da za a lura da shi. Ita haddan nan ga ɗan hizib 2 tana da maki 60, ita hadda. Sai na biyu shine at-tajwidul amali, tajwidi wanda yake a gurin karatunsa, ma'ana sanda yake karatu to kula da ƙa'idodin tajwidi tun daga ahkamun nuni sakinati wat tanwin, almimu sakina, mudud, sifatul huruf, makharijul huruf da sifat alwaqf wal ibtida da sauran dai abin da ya shafi hukunci hukuncin tajwid. Su kuma suna da maki 30. Saura a wato cikin 60 an sa 30, saura 10 kenan. Sai abin da ya shafi as-sautu wal hay'a. As-saut, menene ake kira da saut? Shine ya zama mutum yayi karatu da luhunul arab, ma'ana kuma lahanul arab shine murya ta Larabawa. Allah subhanahu wata'ala na cewa inna anzalnahu qur'anan arabiyyan. To daga cikin kula wato sauti shine ya kasance mutum yayi a lahanul arab, shine waɗannan muqamat ɗin da aka sha bayani, as-sab' ko dai saba, sika, na hawan da sauransu dai, ya zan kayi ɗaya daga cikinsu. Sai na gaba shine wato na huɗu, alhai'a. Menene hai'a? Shine ka amma ba zai zo da kayan wasu kabila ba, ma'ana Bahaushe ba zai ɗinko atamfa da hullan nan ta malhuwa ya zo da ita ya zauna a matsayin wato ɗan takara, ba za a yadda da wannan ba, ma'ana ya saba ma hai'ar da aka san shi da ita. Daga cikin hai'a akwai natsuwa gurin karatu, ya zan ya zo ya zauna bai yi girman kai ba, bai yi kuma tsoro ba, yana yi karatu jikinsa na makarkata ko kafafunsa na rawa ko ainihin yana wasa da hannunsa ko wani makamancin haka. Ana son natsuwa cikin karatu.
Ana so a yi tserar don a hitar da gwanaye daga ciki, kuma a ƙarfafa ma waɗanda ba su samu nasara ba su yi nasara nan gaba, sannan waɗanda ba su kula da karatu Alƙur'ani ba a shajja'a su, a ƙarfafa su don su dawo su fuskanci Alƙur'ani. Wannan matsayi ne babba kuma taro ne mai daraja. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi magana a cikin hadisi mai ingantacce wanda Imam Bukhari ya fitar daga Usman dan Affan, Amirul Mu'minin radiyallahu an, qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallama khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allama. Yace manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce mahihicinku wanda ya nemi sanin ilimin Alqur'ani kuma ya sanar da wani wannan ilimin. Wannan hihikun na Alqur'ani shine ya shahi waɗanda suka nemi sanin Alqur'ani. Alqur'ani mai girma, Allah ya girmama shi, siffa Allah ne, babu abin da ya girma ko ɗaukaka shi bisa bayan ƙasa. Don haka ma duk abin da alaƙar Alƙur'ani zai yi girma sanadiyar girma Alƙur'ani mai girma. Idan mun dibi cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Muhammadu Rasulullah, shine aka Allah aiko annabin ƙarshe, manzon ƙarshe, kuma ya yi kowace halitta Allah daraja da hihiko, shine masoyi wanda ya kowa soyuwa a wurin Allah subhanahu wataala. Amma wannan Alƙur'ani mai girma sanadiyya shine Allah girmama shi, dun ya zo da littafin da ya kowane littafi girma, sai zai ya kowane annabi daraja girma da girma. In mun dibi wato garin Makka shine gari mai girma a duniya, saboda nan ne Allah ya zaɓa an ka aiko almanzon Allah da Alƙur'ani mai girma. Idan mun dibi mala'ika Jibril, a cikin mala'iku ya kowa daraja, saboda Allah ya aiko shi da Alƙur'ani mai girma wurin annabi mai girma. Idan mun dibi Wato watan da aka saukar da Alƙur'ani, shahar Ramadan, ya yi kowane wata girma da daraja, don an saukar da Alƙur'ani mai girma ciki nai. A cikin watan Ramadan ɗin ma, daren Lailatul Qadari, wannan daren Allah ya saukar da Alƙur'ani mai girma. Don haka wannan daren ya yi kowane dare daraja da girma. Cikin daren ma, har daren da an kahi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai yi darajar daren Lailatul Qadari ba, domin daren Lailatul Qadari Qur'ani an ka saukar, siffar Allah ne, amma daren da an kahi manzon Allah, manzon Allah bawan Allah ne. Don haka duk wanda ka ce yana cewa akwai wani dare da ya Lailatul Qadari daraja, to ya koma ga Alƙur'ani ya gano. In ya gano hukunci, zai gane kuskuren fahimta ta yi. Qur'ani mai girma, mu al'umman manzo Allah da Allah ce kuntum khairu ummati ukhrijat linnas, mun samu girma da daraja don Allah ya aiko Alƙur'ani gare mu. Al'umma duk inda aka taro game da Alƙur'ani ya yi kowane taro girma. Don haka ina jan hankalinmu mu girmama abin da Allah ya girmama, mu karrama abin da Allah ya karrama, sai Allah ya karrama mu ya ɗaukaka mu. Alƙur'ani mai girma ya karantar da mu rayuwa gaba ɗai. Allah ya ce ya sauka mana da littafi tibyana likulli shay'in, komi akwai ciki. Duk abin da muka buƙata na rayuwar duniya da lahira yana cikin Alƙur'ani mai girma. Sheikh Abdullahi bin Fode rahimahullah a cikin littafin shi na Fara'idul Jalila ya ce abin wa ba'du fal Qur'anu bakharun zakhiru wal ulama fulkuhu al mawakhiru kullu al fununi minhu tustamaddu wa kullu ma khalafahu faraddu. Yace ku sani Alƙur'ani shine teku na ilimi wanda dukkan fannonin ilimi ana samun asalinsu daga Alƙur'ani. Duk fannin da ya samu Ƙur'ani a watsar da shi ba ilimi ba ne, tatsuniya ce. Ya za mu gane haka? A cikin tauhidi, mai daraja cikin duk abin da ɗan adam zai yi tsakanin shi da Allah, Ƙur'ani ya karanta da mu tauhidi. Tauhidi kala uku ɗin nan, reshen shi uku, uluhiyya da rububiyya da asma'u was sifat. Tun cikin Fatiha za mu karance shi. Da Allah madaukakin sarki ya ce alhamdulillahi rabbil alamin, wannan tauhidi na rububiyya ne. Ar-rahmanir rahim, wannan tauhidi asma'u was sifat ne. Maliki yawmiddin, shi ma tauhidin asma'u was sifat ne. Amma iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in tauhidin uluhiyya ne. Ya nuna la ilaha illallah, ba a bauta ba kowa sai Allah, sannan ba a kiran kowa a nemi taimako nai sai ga Allah, ba a dogara ga kowa sai ga Allah. Don haka wanda ya kira wani Allah ya nemi taimako nai ya shirka, ya warware Fatiha, tun nan babu sallah. Sai mu koma wurin abin da shahi ibadodi. Qur'ani ya karantar da mu abin nan bayan sallah, bayan tauhidi ya karantar da mu sallah, azumi, zakka, hajji. Tun farkon muqaddima ta alif lam mim, Allah ya jero waɗannan abubuwa, duk rukunan musulunci suna ciki. A suratul Baqara har yanzu rukunan imani inda Allah ya magana laysal birru an tuwallu wujuhakum, duk rukunan imani suna ciki. Sannan Allah madaukakin sarki ya magana ihsani, inna Allaha ma'al ladina taqaw wal ladina hum muhsinun. Wa'annan rukunan musulunci biyar, imani guda shidda, ihsani guda uku, Qur'ani ya zo da su. Idan mun koma wurin al'amarin shahi mulki, shugabanci, wanda ba a yi ibada sai da shi, ba a zama lahiya sai da shi, Qur'ani ya karantar da mu ya ayyuhal ladina amanu adi'u Allah wa adi'u rasula wa ulil amri minkum. Wannan ya gwada mana dole ka bi shugabanni, shugabanni da mabiya su bi manzon Allah, domin da manzon Allah da mabiyan duk Allah suke bi. Wa in tudi'uhu tahtadu. Wannan yana gwada mana Qur'ani ya zo wurin ɓangaren matsalar mu'amala, ya karantar da mu duk haƙoƙan da suka rataya tsakaninmu da Allah mahaliccinmu, tsakaninmu da manzo Allah manzonmu, tsakaninmu da shugabanninmu, tsakaninmu da iyayenmu, tsakaninmu da malamanmu, tsakaninmu da matanmu da mazanmu da maƙwabtanmu da 'yan uwanmu da duk mai alaƙa da mu. Ƙur'ani ya karantar da mu haƙƙin da a tsakaninmu da shi. Idan mun dawo ɓangaren yadda ya kamata a yi mulki, a samar da zaman lahiya da wadata da walwala da tsaro da kwanciyar hankali, Ƙur'ani ya yi magana. Ya ce li ilafi Quraish ilafihim rihlat ash-shita'i was-sayf falyabudu rabb hadha al-bayt alladhi at'amahum min ju' wa amanahum min khawf. Qur'ani ya karantar da mu ba a samun zaman lahiya sai an samar da abinci mai wadatacce ga al'umma. Idan al'umma sun wadata sun ƙoshi za su zauna lahiya. Idan yunwa ta zo da talauci za a samu rashin tsaro. In ba tsaro, in ga tsoro ba a samun tsaro. In ba abinci ba a samun aminci. Qur'ani.
Ya karanta da mu tahdidi yadda ya kamata a yi mulki, a yi tsaro bisa ga ƙa'idodi guda biyu. Malamai su ne za su yi wa'azi, su faɗi hukuncin Allah da dokoki ne da ƙa'idodin shari'a. Shugabanni su Allah ba mulki, ya ba su ƙarhi na zartarwa, su kuma su ɗabbaka abin da Ƙur'ani ya ambata. Don haka malamai sun ittifaki akan cewa ulul amri su ne al'umara'u wal ulama. Ulul amri su ne malamai da shugabanni. Allah ya ce, wa laqad arsalna rusulana bil bayyinati wa anzalna ma'ahum al kitaba wal mizana liyaquma an-nasu bil qisti wa anzalna al hadida fihi ba'sun shadidun wa manafi'un lin nas. Nan ya gwada cewa Allah ya saukar da littafi a karanta, a yi wa'azi, a ja hankalin mutane masu imani su bi don Allah. Idan akwai marasa imani, aya ba ta yi musu, hadisi ba yi musu. Allah ya ce shugabanni su yi wanda makami su biyar da su, su dawo da su ga hanya, ɗau'an aw karhan. Don haka nan Ƙur'ani kuma ya karantar da mu yadda shugaba ya kamata ya jagoranci al'umma ta yi, ya yi adalci, ya riƙe amana. Inna Allah ya'murukum an tu'addul amanati ila ahliha wa idza hakamtum bainan nasi an tahkumu bil adli. Idan kun ba da amana inda ta dace, ka naɗa shugaba wanda ya cancanta, ka naɗa mukami ga wanda ya iya, ya sani, Allah zai baka nasara. Idan ka yi son rai, baka nasara. Domin mu dibi Suleiman alaihi salam, lokacin da ya yi zo yana parade, yana diba parade ɗin halitta abin nan runduna ta yi, duk abin da a tare da shi wanda yake mulki suna jere, ya biyo tiryan tiryan. Wa hushira li Sulaimana junuduhu min aljinni wal insi wat tayri fa hum yuzaun. Kaga Suleiman alaihi salam yana mulkin mutane da aljannu da dabbobi da tsuntsaye, amma koyaushe sai ya bibiye su tiryan tiryan, ya lura da kowa da matsayin shi. Don haka yana zuwa wa tafaqqada tayra faqala ma li la ara huda huda am kana min al-ghaibin. Yana binciken tsuntsaye sai ya ce ban ga huda huda ba. Wannan ya gwada cewa duk girman mulkin Suleiman, duk yawan runduna ta yi, amma ya san da zaman kowa, ya san aikin kowa, ya san inda kowa ke tsaye. Ina huda huda? Daga nan ne kissa ta taso cewa huda huda baya nan, ga inda ya tahi, ya dawo ya bashi labari. Ƙarshe huda huda aikin da ya kai in lokaci ya yi zai gwada inda za a gino ruwa ƙarƙashin ƙasa, amma bai da ƙarfin gino su, amma ga ilimi. Su ko aljannu afarit zo su sa ƙarhi su gino ruwan, su ko ba su da ilimin gino su. Na aka gwada ma shugaba akwai mai ilimi bai da ƙarhi, akwai mai ƙarhi bai da ilimi. Ka yi wani masu ilimi su gwada yadda za a yi, masu ƙarhi su aikata. Idan an yi haka za a samu tsira. Sannan komi ƙarancin mutum da rauni nai, inda shi ya iya ba shi. Komi girman mutum da ƙarhi nai, in bai iya ba ƙyale shi. Don haka wannan ya gwada mana kissar Annabi Suleiman. Tattalin arziki da yadda za a yi tsari tun shekaru masu zuwa, Qur'ani ya karantar da mu a suratul Yusuf. Allah ya magana kan cewa qala tazra'una sab'a sinina da'aban fama hasadtum fadharuhu fi sunbulihi illa qalilan mimma ta'kulun. Thumma ya'ti ba'da dhalika sab'un shidadun ya'kulna ma qaddamtum lahunna illa qalilan mimma tuhsinun. Thumma ya'ti ba'da dhalika amun fihi yughasu an-nas wa fihi ya'sirun. Nan wurin za mu ga cewa Qur'ani ya karantar da mu wato long economy plan wanda ke shekara 15 an kai tahdidi, an kai plan don tattalin arzikin ƙasa, kar yunwa ta kama mutane. Idan babu tsari na gaba, yanzu da aka dibi za a faɗa ba a ci gaba. Don haka wannan yana karantar da mu dukkan hitinonin da muka fama da su, dukkan musibar da muka fama da ta, to rashin ɗabbaka Qur'ani ne a cikin ayyukanmu da mu'amalanmu da jagorancinmu da kasuwancinmu da shugabancinmu da iyalanmu da sauran mu'amaloli. Don haka musabaka ga ta an yi wanda ke ɗalibai sun zo sun gwada ƙwarewarsu bisa wannan aiki da Allah ya sa suka samu fahimta ta Alƙur'ani mai girma. To yar ce musabaka ƙarama. Abin da an musabaka babba, yar ce musabakar da shugabanni za su yi su tserera don su yi adalci, su yi aiki da Ƙur'ani. Malamai su faɗi gaskiya, su cage ta, su yi adalci, su yi aiki da Ƙur'ani. Masu dukiya su yi wanda dukiyarsu, su hidda zakka, su yi taimako, su yi musabaka cikin Alƙur'ani. Mata su yi musabaka wurin da'a ga mazansu, ‘ya'ya su yi musabaka wurin biyayya ga uwayensu, uwaye su yi musabaka wurin tarbiyyar ‘ya'yansu. Idan mun yi wagga musabaka za mu zanna lahiya. Amma in duk wagga musabaka ɗai ta tangimi da tanwini da ikhfa'i da iqlabi da izhari mun ka tsaya.
Nan ba mu aiki ba, ba mu
Zan faɗa nan gaba kaɗan. Sai a tajwidul al'ilmi, bayan ya gama za a yi masa tambaya a fahimci cewa abin da yake sawa a cikin karatunsa na gunna da madda da kalkala ya san hukuncin ko bai sani ba. To bayan ya gama sai a mishi tambaya a cikin ayoyin da ya karanta hukuncin madda ko gunna ko izhar, idgham da sauransu. To wannan yana da maki 5. Za a yi mashi tambaya 5, ko wace tambaya na da maki 1. Sannan shi ma za a kula da muryarsa, zaƙin muryarsa da yadda yake ɗaga murya ko rashin ɗagawa, su ma suna da maki 5 5 da ita da hai'a. Sai ɓangaren tanghim. Tanghim wani salo ne na karatu, mun riga mun sha bayanin sa, ana kiransa Mazamiru Dawud, irin salon karatun Musa, wato sahabin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Abu Musa al-Ash'ari radiyallahu an, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ji karatunsa ya ce da shi laqad utita mizmaran min mazamiri ali Dawud. To wannan mizmaru Dawud shine ake kira at-tanghim, muna kiran shi tanghim a nan, Larabawa suna kiran shi at-tilawatul mujawwada. To wannan shi kuma tangimi yana da maki 30, duk abin da zai yi a cikin wannan 30 din ne zai yi. Maqamat suna da maki 10, tangimin kansa, rerawa, wato kula da qarar da jawab da jawabul jawab da kuma ɗulun nafas suna da maki 10. Sai kuma alqira'a, tunda shi zai yi karatu ne da dibo ba da ka ba, ana kiran shi alqira'a. Larabawa in sun ce alqira'a to suna nufin karatu da dibo, in sun ce attilawa suna nufin karatu wato da ka. Ko muna muna cewa taƙara, in an ce wani na yana taƙara to ana nufin yana karatu da dibo kenan, in an ce kuma yana tilawa to ana nufin yana yi da ka. Za a ce ai wane yana da ƙarfin tilawa, da an ce haka ana nufin yana da ƙarfin hadda. To wannan istilahi ne na qurra. To wannan ƙira'a tana da maki 10, in an haɗa maki 30 kenan. Saboda haka shi kolum ɗin tangimi bai shafi karatun tartili ba, duk abin da za a rage masa za a cire masa a cikin wannan maki 30 ne. Sai kuma tilawa wadda zai yi da ka, bayan ya gama an buɗo masa cikin ƙur'ani ko ina, idan yana 10 na sama to za a ja masa 30 na ƙasa, za a buɗo masa 30 na ƙasa. Idan yana 10 na ƙasa za a buɗo masa 30 na sama, domin a fahimci cewa yana iya karanta ƙur'ani ko ina. To bayan ya gama 10 ɗin da ya haddace sai a ja masa ja ɗaya. Duk abin da ake kula da shi cikin waɗancan matakan da na faɗa za a kula da haddasa da kuma tajwidin sa aikace, da kuma bayan ya gama za a mashi tambayoyin tajwidi da kuma as-saut da hai'a. Sai ɓangaren 20 da 40 da 60 duk makin su iri ɗaya ne, ma'ana hadda tana da maki 50, a tajwidul amali yana da maki 25, al'ilmi yana da maki 5, as-saut maki 5, hai'a maki 5. Waɗannan duka makin su iri ɗaya ne. Abinda ɗaya babbancin su gurin hisos, ma'ana kamu su hizo biyu ana musu kamu biyu, tangim ana mashi kamu ɗaya, tangim kamu ɗaya na tilawa. A hizib 10 aka yi musu kamu biyu, kamar hizib 2 kenan. Sai hizib 20 kamu uku, ma'ana ja uku. 40 ma za a yi musu ja uku. Dan bambancin su shine yawan karatu, ma'ana mintota. Ban hizib 60 za a yi musu ja huɗu a cikin Alkur'ani, su ma kowane da mintotan da aka kirge masa. Ɗan hizib 60 akan tambaye su makharijul huruf, yan tafsiri akan tambaye su sifatul huruf. Su ko tafsiri haddasu maki 40 ne, domin tunda akwai tafsiri. At-tajwidul amali maki 25, sai al-ilmi maki 5, sai tafsir maki 20, sai saut maki 5, hai'a maki 5. Tafsirin bayan ya gama karatu za a tambaye shi kalimatul Qur'an na Sheikh Al-Makhluf, tun daga farkon Bakara har zuwa Nasi. Za a zakaro gurare daban-daban, sai a tambaye shi kalmar Larabci kuma ya fassara ta da Larabci ba da Hausa ba. Ma'ana Larabci ne zai fassara Larabci. Kamar Hausa sai a ce ma menene kaza da Hausa, sai ka faɗi ka ce ma'anan shi kaza da Hausa. Kamar a ce ma misali menene karin kumallo da Hausa, sai ka ce ma'anan shi cin abinci da safe. Kaga Hausa ce ta fassara Hausa. To wannan shi ake kira at-tafsir. Za a tambaye shi kalma 19 Kowace kalma na da maki ɗaya. Sai ta 20, sai a tambaye shi abin da ya shafi hukuncin li'irab, sai a ce ya yi li'irabin aya, abin da ya shafi ilimin nahwu, wanda bara shi aka yi, bana ma shi za a yi har ta ƙasa, amma daga bana za a canza salon tambaya ko balaga ko ƙira'at ko abin da ya kama da haka. To waɗannan su ne hanyoyin da ake bi a fitar da maki. Idan mutum ya kurin tilawa, ya kurin hadda, to za a cire masa maki ɗaya. In ya kure na biyu, maki 2. In ya kure na uku, maki 3. In aka masa tayi, shi ma maki 3. Kurin tajwidi, ko wani irin kuri na tajwidi, za a cire masa rabin maki. Tambayar tajwidi idan ya faɗi, za a cire masa maki 1. Tambayar tafsir idan ya faɗi, za a cire masa maki 1. Wannan su ne matakan da ake bi ana fitar da wannan wanda suka yi zarra suka zamo, wato suka samu position. Bana mun samu ɗan takara wato 337 waɗanda suka fafata a cikin wannan musabaka tsakanin maza da mata. Illa wasu an ɗan kira su ba sa da lafiya, wanda ya hada da adadin zai fi 40, amma dai waɗanda suka hau suka yi karatu su ne mutum 337. Sai kuma alƙalan da suka gudanar da wannan alƙalanci, kowane fanal yana da ainihin alƙalai guda shida, ma'ana kowane ɓangare, ɓangaren maza da ɓangaren mata. Ɓangaren maza mutum shida ne waɗanda suke ana kiransu al-mu'tabarun darajatuhum, wato waɗanda ake ƙirga wato lissafin makinsu. Sai kuma al-ihtiyati wanda ake kira da zab. A ɓangaren maza akwai ni mai magana Sadiq Siddiq, akwai kuma abokina Sheikh Malam Awal Khamis wanda yana Saudiya, ana gama musabakar an gama haɗa maki ya wuce a Saudiya. Kamar yadda an ka sani dai, akwai tawaga da aka tura Saudiya domin wani aiki yana ciki. Akwai Sheikh Malam Hamza Abubakar Talatan Mafara, ina ga yana kusa ko ina nan ina miƙewa, duk da ba lokaci dai. Akwai Malam Sirajo Musa Talatan Mafara wanda shine mai tambayar tafsiri, kowa yana ganin da yadda yake tambayar tafsiri. Malam Hamza shi yake tambayar tajwidi ga 'yan hizib 40 da 20 da 60. Sai kuma Malam Murtada Ali Dabbagh, ina ga shi ma yana kusa, sarkin malaman mai sunanta Sabon Gari. Sai kuma malamina Sheikh Sunusi Muhammad Balarabe Zawiya. Sai kuma Alhakim al-ihtiyati shine Mal Nasir Muhammad Maradun wanda shi ma yana umra, yana cikin tawagar su Malam Awal Khamis. Sai kuma a ɓangaren mata muna da shugaban kwamitin mata shine Sheikh Malam Alhassan Gumi. Sai kuma Sheikh Sani Ali Jambako yana nan shi ma. Sai Dr. Kabir Muhammad likita, likitan Ƙur'ani kuma likitan mutane. Sai kuma Sheikh Thamin Talha, Dr. Thamin Talha wanda shine almudanjij mai yima mata danja. Sai kuma Adam Idris Damri wanda shine ke jan baki a gurin mata. Sai kuma Mansur Muhammad Shinkafi wanda shine yake kula da tangimi ɓangaren mata. Sai kuma Dr. Muhammad Ayyub Kaura wanda alhakamul ihtiyati ne, shi ma yana bana sun yi aiki sosai saboda dan abin da aka samu na commitment na alƙalai. Akwai kuma Ibrahim Ibrahim Gangaram, shi kuma da yana cikin masu taimaka ma alƙalai, ma'ana alhakamul ihtiyati. Sai kuma 'yan sakatare guda 10, lokaci kila ba zai bayar ba a lissafinsu, wanda akwai Malam Abubakar Musa da Malam Lawali Rawiya, Malam Hassan Siddiq, Muhtaru Khamis, akwai Malam wannan Gumi, wannan Malam Bello Gumi, akwai Malam Bashiru Alhuda Huda, sai Malam suke fa'izuna suka yi nasara. To ba wanda aka gyara ma a ce alkali a ɗago da shi ya ba da maki ya yi ƙasa sosai saboda wani fahimta ko wani abu, ko ya ba da maki ya yi sama sosai. Duk waɗanda suke tun daga na ɗaya har na biyar, to kowane za ka ga wato makin alƙalan ya zo kusa da kusa, ba a samu wannan tazarar da ake samu ba. Dama akwai ƙa'ida, idan wani alƙali ya ba da maki 98, wani ya ba da 97, wani ya ba da 96, sai wani ya ba da 95, to in aka samu wani ya ba da 91.
Ko da biyu, to ba za a yi amfani da wanda ya ba da 92 ba, don tserewar ta yi yawa tsakanin shi da wanda ya ba da 95 ko da shida. Saboda haka za a ɗago da shi, sai a zo da shi ya wuce biyar ɗin, sai ya kai ga na shida, to sannan sai a buga makin, a yi average, a yi wato a raba shida. Abin da ya fitar shine abin da ya bayar shine natija, shine wato average. Haka idan wani ya ba da, alkali ya ba da 95 misali, sai wani ya ba da 94, wani ya ba da 93, wani ya ba da 92, wani ya ba da 91, to sai wani ya ba da 98 ko 99, to ba za a yi amfani da wanda ya ba da 99 ba ko 98, dan ya yi yawa, ya tsere ma wanda ya ba da 95 akalla maki huɗu ko uku. Ba za a yi amfani da wannan makin nashi ba, sai a yi ta'adil, a gyara. To in za a sabko da shi, lambar da ya fara cimma sai ya wuce ta, ma'ana ba za a tsaye da shi da 95 ba, sai ya dawo 94. Wannan adalcin shine santa take bi, kuma sai a ga duk wanda yake ana zaton zai ci kuma sai a ga ya ci. Shi ake kira annatija almutawaqqa'a. Wannan dai shine a ƙarshen bayani. A na ƙarshe kuma, insha Allahu daga bana an samu canje-canje na wasu matakai wanda ba zan yi riga malam masallaci ba, za a ji bayanansu sanda za a zo buɗe musabaka ko rufewa ta ƙasa ga baki ɗaya. Za a ji bayanin daga VC, Vice Chancellor na Jami'ar Dan Fodiyo, shi zai yi wannan bayanin matakan da aka canza da kuma ƙarin da aka samu. Amma akwai wata doka da santa tasa wadda ya zama daruri na faɗe ta, domin ba ɗalibai in sun watse haɗa suna da, in sun tashi ake cewa, to haɗa suna da wahala. Kaman kuɗi ne ko sun bi iska sun wace ta ko tasbaha ta wace, sai ka ga kayan an haɗa sai an wahala. Shine an sa doka, duk ɗalibin da ya shiga mataki to baya maimaita matakin sama da sau uku. Idan ka shiga hizib 2 bana, to da kayan shekara 3 kana hizib 2, an sallame ka, dole ka canza ka koma hizib 10. Ko tafsiri kai shekara 3 kana yi, to dole ka canza ka koma ƙira'at. In kana 60 ka shekara 3 kana yi, dole ka canza ka koma tafsiri. Ba za a yadda ka riƙe mataki guda ba, kullum kai ne kaza, kullum kai ne kaza. A za a dole ka ƙara gaba. Wannan doka ce aka sa, kuma za ta fara aiki daga bana insha Allah. Saboda haka duk wanda ya je ta ƙasa ya hau, to in ya zamo ya taɓa hawa sau biyu, to wannan da ya yi wannan ya kai ya yi na ƙarshe, sai dai ya canza mataki ko ya daina musabaka, sai mu zo ya zo mu sa shi alƙalanci daga ta lokal har zuwa ta jiha insha Allah. Wannan ana yi ne da a farfado da ainihin matasa su ma su yi karatu. Allah subhanahu wataala ya ba mu nasara, Allah subhanahu wataala ya ainihin saka ma kowa da alkhairi, ya kai kowa gidansa lafiya. Muna godiya ga kuma gwamnati da kwamitin musabaka da yake ba da kula ta musamman game da abin da ya shafi wannan musabaka da haƙoƙan alƙalai da kuma halarta musabaka, ana ƙarfafa 'yan takara. Wannan alhamdulillahi a jihar Zamfara, wato ba wata jiha da ta kai mu wannan ƙoƙarin. Alhamdulillah, muna godiya ga deputy gwamna, gaskiya ya yi abin da ba a taɓa yi ba. Shi wato mayarsa uku yana kallon karatun 'yan takara. Akwai ranar da ya maya biyu, ya zo da safe kuma ya zo da yamma, har ya zo da shugaban kwamitin musabaka a dattijon kirki Alhaji Ibrahim Ruwan Ɗorowa, ya zo ya kalli karatun maza da mata ga baki ɗaya. Wannan babu shakka ƙarfafawa ce. Allah subhanahu wa ta'ala ya saka musu da alkhairi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Uwar gidan muƙaddashin mai daraja gwamna, a sauran jama'a maza da mata, mai daraja muƙaddashin gwamna, ina son in ci gaba bisa ga irin abin da an kashe kuɗa na ambaton al'umma. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Muna godiya ga Allah maɗauki sarki da ya nuna mana wannan rana ta rufe karatun musabaka Alkur'ani mai girma a matakin jiha, wanda aka fara kusan sati 2 kuma Allah ya kaddara aka kammala yau. Wayanda suka yi nasara, muna roƙon Allah maɗauki sarki ya sa wannan karatu ya amfane su kuma ya amfane mu. Wayanda suka ba da gudunmawa cikin gida da waje, muna roƙon Allah ya saka mu kowa mai alherinsa. Alhamdulillah, kamar yadda aka yi bayanai, musabaka ta karatun Alƙur'ani mai girma tana da muhimmanci ƙwarai da gaske, domin tana ƙara bunƙasa da kuma haɓaka fitar da ma'ana Ta Alkur'ani mai girma da kuma ƙara ƙarfafa al'ummar musulmi wurin ba da gudunmawa ga ɗaukaka addinin Allah. Don haka ya zama wajibin mu tashi tsaye mu ba da kowace irin gudunmawa da Allah ya hore mana ta wannan fannin, domin ba mu da wata madogara da tafi ta Alkur'ani mai girma. Mai martaba Sarkin Zamfara an haka ya so ya kasance tare da mu, amma saboda wasu dalilai ya zan bai nan. Don haka ya umarci mu wakilce shi wajen wannan hidima ta Alkur'ani mai girma. Da na wancan jawabi, muke ƙara godiya ga muƙaddashin mai daraja gwamna, shugaban wannan kwamiti, alƙalai, shugabannin kwamitoci na ƙananan hukumomi da koordinatoci da matan mai daraja gwamna da matan mai daraja muƙaddashin gwamna, sakataren gwamnati, shugaban ma'aikata, shugaban hukuma ilimin bai ɗaya ko kuma ba da ilimi bai ɗaya, da dukkan sauran muƙarraban gwamnatin jihar Zamfara na sassa daban-daban, da kwamishinan lamuran addini na ƙananan hukumomi da kantomominmu da kowa da kowa da 'yan uwana sarakuna. Muna yi ma kowa godiya, Allah ya saka ma kowa da alherinsa. Godiya ta musamman ga mai daraja gwamna, Right Honorable Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun, Bardan ƙasar Hausa, bisa ga wannan sadaukarwa da kuma gudunmawa da ya bayar wadda har ta sa aka cimma nasarar da ake. Muna kuma roƙon Allah ɗaukin sarki ya sa wannan musabaka ta ƙasa ga baki ɗaya da za a gudanar a wannan jiha, Allah ya tabbatar mana da nasara. Allah ya tabbatar mana da nasara a matakin ƙasa da ma duniya baki ɗaya. Kasancewa kowa na son a ambace shi ga al'amari na alheri, to insha Allahu wanda Allah ya ƙaddari ya zama na ɗaya wajen ya na 60, wanda ya zama gwarzon shekara, to insha Allahu masarautar Talatan Mafara za ta ba shi kuma ta ba shi mashin, sai a zo a amsa ranar Talata, don Talata babbar rana ce gare mu insha Allah. Da wannan muke roƙon Allah ɗaukin sarki ya mai da kowa gidan shi lafiya. Fitattunun da ke damuwar mu a wannan jiha ta Zamfara na matsalar tsaro, muna roƙon Allah shi yaye muna, ya tabbatar muna da dawwammamin zama lahiya a wannan jiha ta Zamfara da tarayyar Najeriya. Allah shi ƙara mana jagora kuma ya sa mu gama lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Na biyat, Alƙasim Hassan daga ƙaramar hukumar mulki ta Bukkuyum da maki 98.33. Amma ya an kai haka? Na'am. To, wannan tsarin masu typing ɗin sun yi typing ɗin shi kamar yadda ake karantawa, sai suka fara sa na biyar har zuwa wanda na ɗaya a ƙasa. To sun saba ga wadda na sani. Shi yasa saboda na ce muku ban karanta shi ba, nan wurin aka bani shi na buɗa shi. To wanda ya zo dai na biyar ga wannan mataki shine Amir Hassan Aliyu daga ƙaramar hukumar mulki ta Shinkafi da maki 96.52. Sannan wanda ya zo na huɗu ga wannan matsayi shine Abdulmalik Suleiman Mai Nasara daga ƙaramar hukumar mulki ta Maradun da maki 96.92, shi ya zo na huɗu. Wanda ya zo na uku shine Abdulhakim Umar daga ƙaramar hukumar mulki ta Bungudu da maki 97.42. Wanda ya zo na huɗu shine Ismail Aflahu daga ƙaramar hukumar mulki ta Gusau da maki 97.82. Wanda ya zo na farko, wanda ne karanta ɗazu, Alƙasim Hassan daga ƙaramar hukumar mulki ta Bukkuyum da maki 98.33, shi ya zo na ɗaya. Sai hizib 10, wanda ya zo na biyar ga wannan mataki shine Bashiru Siraju daga ƙaramar hukumar mulki ta Bukkuyum da maki 96. Wanda ya zo na huɗu, Nasiru Mansur daga ƙaramar hukumar mulki ta Tsafe da maki 96.6. Wanda ya zo na uku shine Abdul Jalal M. Aliyu daga ƙaramar hukumar mulki ta Talatan Mafara da maki 96.75. Sai wanda ya zo na huɗu, Hashim Sadiq daga ƙaramar hukumar, wanda ya zo na biyu daga ƙaramar hukumar mulki ta Gusau, Hashim Sadiq da maki 98.17. Sai wanda ya zo na ɗaya, Musa Ɗayyabu daga ƙaramar hukumar
النبي حرض المؤمنين على القتال، إن يكن منكم 20 صابرون يغلبوا 200، وإن تكن منكم 100 يغلبوا 1000 من الذين كفروا بأنهم قوم لا يفقهون. صدق الله العظيم.
Dole sai sun buɗa su mata.